Sannan wallahi ya kamata mutane mu san cewa yin shiru a irin wannan halin wallahi ba zaɓi ba ne ba. Su a san shugabanni su ta ta'asa, su ta taɓargaza, su ta sata, su ta yaudara, su ta aringizo, su ta sama da faɗi, kuma kowa ya yi shiru. Wallahi ba za mu yi shiru ba. An ci amanan mu, sai mu faɗi an ci amanan mu. An yaudari mutane, za mu faɗi an yaudari mutane. An ƙasƙantar da mutane, za mu faɗi an ƙasƙantar da mutane. An talauta mutane, za mu ci gaba da faɗin cewa an talauta mutane. An ƙasƙantar da mutane Najeriya, an ƙasƙantar da su. An yi masu alkawari an saba, za mu ci gaba da faɗa. Ba gudu ba ja da baya. Daɗin abun, ba ka da wuta, ba ka da aljanna, ba ka da arziki, ba ka da talauci. In ma kisa kake ya kama da shi, duk wanda aka sanar ya kashe shi lokacinsa ne ya yi. In ka faɗi gaskiya ka mutu, in ka faɗi ƙarya ka mutu. To ka faɗi ƙarya mana ka mutu. Mutuwa dole ce, da shi mai kisan da kai da aka kashe, da shi mai ƙudurin yin kisa da kai da ake ƙudurin a kashe, duk kowa zai mutu, kuma kowa zai tashi, kuma kowa zai fuskanci hisabi. A irin wannan halin da fiye da kishi 30% na 'yan Najeriya wallahi ba su da abincin safe da na rana da na yamma. Fiye da kishi 50% ba su da kuɗin haya, kullum cikin tararrabi suke na ya za a biyan kuɗin haya. Akwai yaran miliyan 20 ba sa zuwa makaranta. Akwai mutane dubbai a cikin zuga an sace su ba mai biyan diya a karɓo su. Ga 'yan makaranta nan yau wata 7 ba sa makaranta. Ga basussuka sun mutane yawa. Kamfanoni sun kare, masu ƙananan masana'o'i sun kare, 'yan kasuwa sun kare. Wai kuma sai a ce kowa ya yi shiru? Wallahi ba za mu yi shiru ba. Magana ma yanzu muka fara, za mu ci gaba da yi ɗau'an wa karhan, ko ana so ko ba a so. Wato wannan sata ɗanyen mai da adadin kuɗin da ake sata ta hanyar ɗanyen mai ya ƙara waya mana da kaina wallahi. Da can kaina na cikin duhu. Kullum idan na je Abuja na zaga, na ga yadda ake gine-gine, kai ka ce wallahi wallahi tallahi mala'iku ke ginin nan ko ne. A fara gini hawa 5, hawa 10, hawa 20, a fara gidaje 500, 300, 400 a wuri ɗaya,